O ni Sumayya, wannan wani irin tashin hankali ne. Tun ranar Lahadi gaba ɗaya ana cikin tashin hankali. To wannan shine abin da baku sani ba game da wannan abin da yake faruwa, wato magana wannan submersible kenan. Ƙarami ne daga kan wani jirgi wanda yake babba, submarine, wanda suke shiga cikin ruwa, a ta ruwa ake tafiya. To wai su sun tashi ne kusan mutane biyar da ke ciki, kuma an saba yi ana biyan kusan dala 250,000 a tafi wannan wurin. Kuɗi ne da yawa da ake biya kuma don ku tafi saboda ku je ƙasar ruwa ku ga wannan jirgin, wato jirgin Titanic kenan, wanda ga wanda ya sani ma san akan azaban Allah ne, Allah na tuba, ya zo da shi inda mutane kusan nawa suka mutu a ban jirgin ga. To amma wai ya zo ya zama na kuma wuri da mutane suke zuwa saboda su ga, su kalle shi, su yi mai ɗaukan hoto ko mai wani irin tashin hankali. To a ciki dai mutane biyar suna ciki, kuma a cikinsu akwai British billionaire, wani billionaire ne na British wanda sunan shi Hamish Harding. Akwai French diver wanda wato yake cikin ruwa, ina ganin kamar ko shine ya kai su wurin, shine yake nuna musu inda abin yake, sunan shi Paul Henry Nargeolet. Akwai kuma wani mai kuɗi na Pakistani, wato Shahzada Dawood kenan, kuma da shi da ɗan shi Suleiman. Akwai kuma wani wanda aka ce shine CEO na wani Stockholm, wato kamfanin da suke da wayannan jiragen da suke kai mutane yawo, wato buɗe ido, har da zuwa ganin Titanic da ke cikin ruwa. Na farko ga bakin fata ma ba zai tafi ba. Sannan kuma ga mu musulmai mun san cewa ma akwai aljanu ko wani abu, kuma cikin ruwa, ruwa ne mai zurfi a Atlantic Ocean. Wani irin fitina ne wannan, kuma ka kashe kuɗin ka wai ka je ka ga wannan ruwa. To tun ranar Lahadi aka kai abin shi submersible ɗin ga yana riƙe numfashi, ko in ce yana ba da numfashi na kusan awa 96 ne kaɗai. Kuma tun Lahadi da suka ɓata har izuwa yanzu ba a riga an gansu ba. Kuma da aka an ce sun shiga ruwa da minti awa 1 da minti 30 zuwa awa 2 aka daina jin su kwata-kwata. Kuma matsalan abun nan fa wai daga waje ake buɗe shi. To su da suke ciki kaga ba inda za su yi su samu su fita daga wannan abun, duk da sun san cewa za su mutu. Ga yunwa, ga kishin ruwa, ga abun kuma an ce cikin shi ƙarami ne, kamar minivan ne, kamar irin mota ƙarami in nan, ku takura wa kanku. Dama an ce wai sun tafi ne kawai su dan ga shi Titanic ship ɗin nan da ya daɗe a cikin ruwa. To amma yanzu nan an neme su an rasa, ana kan neman su. Shi Atlantic Ocean a inda suka bata, inda Titanic ɗin yake, yana kusa da Canada ne. So da US da Canada gaba ɗaya ana nan ana neman mutanen nan. Wannan wani irin fitina ne. Kuma a yanzu nan an ce wai tun Lahadin ɗin nan har zuwa yau, wato yau shine ranar Alhamis kenan, an ce har yanzu nan ana kan neman su, kuma suna da awa 20 ne kawai na numfashi. Wannan wani irin fitina ne na ɗan adam, dan Allah dan Annabi. Allah Ubangiji.